Masu kallonmu da saurare, musamman ma'abuta bibiyar kafafen sada zumunta na zamani, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran duniyar daga nan gidan talabijin na Click. Gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya yi kira ga al'ummar jihar ta Kebbi da a koda yaushe su riƙa biyar hanyar da ta dace wajen magance duk wata matsalar da suka fuskanta. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a yayin da yake jawabi ga 'yan ƙungiyar kabu-kabu da ke jihar kan wata zanga-zangar da suka yi biyo bayan yadda ma'aikatan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar ta Kebbi suka yi wa wani ɗan ƙungiyarsu, wanda hakan ya yi sanadiyar samun wasu 'yan raunuka a jikinsa. Sanata Abubakar Bagudu ya yi kira gare su, inda ya ce jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da suka bayar da damar ci gaba da gudanar da sana'ar kabu-kabu, inda ya shawarce su da su zama masu haƙuri da kuma bin hanyar da ta dace domin gabatar da duk wani ƙorafin da suke da shi ga hukumomi domin ɗaukar matakan da suka dace. Ya ce gwamnatin sana aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar 'yan kabu-kabu domin samun ci gaban jihar ta Kebbi. Gwamnan saboda haka ya kira ga 'yan ƙungiyar ta kabu-kabu da su kauce wa ɗabi'ar ɗaukar mataki a hannunsu, inda ma ya kira gare su da su dukufa wajen sana'ar su domin ci gaba da zama masu dogaro da kansu da kuma samun tallafin shirye-shiryen gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar babban birnin tarayya Abuja zuwa birnin New York na ƙasar Amurka domin halartar taron shugabannin ƙasashen da zai gudana a ɗakin taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wani bayani da babban mashawarci ga shugaban ƙasa akan yada labarai ya ce, taron an soma gudanar da shi ne tun a ranar 13 ga watan Satumba, taron da ke da taken magance matsaloli da kuma hanyoyin da za a bi domin warware su. Bayanin hakan ma ya ce makasudin abubuwan da za a tattauna a yayin taron sun hada da yaƙin da ke gudana tsakanin ƙasar Ukraine da matsalar makamashi da ɗimamar yanayi da kawo ƙarshen cutar murar mashako da kuma hanyoyin inganta ɓangaren ilimi. Bayanin haka ma ya ce shugaba Buhari zai gabatar da jawabinsa a rana ta biyu da za a gudanar da wata babbar muhawara a ranar Laraba 21 ga watan nan na Satumba da muke ciki. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ta'allaka rashin amincewa da yarda ga hukumomin gwamnati a Najeriya shi yasa ake ganin kuɗaɗen da ake kashewa don gudanar da zaɓe sun yi yawa. Yakubu ya bayyana haka ne a birnin Ikko a yayin gudanar da wani taro da dandalin editoci, inda ya ce samar da kayan gudanar da zaɓe da suka hada da ballot paper da kuɗaɗen allowance da ake baiwa ma'aikata da sauran ayyuka na zama wata hanyar kashe kuɗaɗe masu yawa a yayin gudanar da zaɓuka a ƙasar nan. Shugaban hukumar ta zaɓe haka ma ya ba da misali da ƙasar Faransa, inda ya ce ƙasar ta Faransa na gudanar da zaɓe ne da paper A4. Ya kuma ce ƙasar babu wani da ke yunkurin sace akwatin zaɓe ko kuma sace takardar zaɓe, inda ya ce akwai bambanci a Najeriya, inda aka aminta da buga takardun zaɓe da inganci irin na kuɗi domin gudun kada wani ya kwaikwayi takardun na zaɓe, tare da ajiye takardun na zaɓe a babban bankin ƙasa tare da baiwa takardun kulawar musamman daga jami'an tsaro. Yakubu sai dai ya ce duk da yawan kuɗaɗen da ake kashewa a yayin gudanar da zaɓe a nan Najeriya, inda akalla yawan masu gudanar da zaɓe ya kai kimanin mutum miliyan 95 ne za su kaɗa ƙuri'unsu. Ya kuma ƙara da cewar idan aka yi duba da yadda ƙasar Ghana da ƙasar Kenya da Gini Bissau sun fi kashe kuɗaɗe wajen gudanar da zaɓe fiye da yadda ake kashewa a nan Najeriya. Gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana aniyarsa na samar da wata damar da za ta hana sashen mulki yin karan tsaye ga sashen shari'a. Ya kuwa bayyana haka ne a yayin buɗe taron da aka shirya wa manyan ma'aikatan ma'aikatar shari'a ta gwamnatin tarayya, taron da ke gudana a jihar Kano. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna, kana ɗan takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya ce taken taron shine fitowa da tsare-tsare da sauya yadda ake gudanar da ayyuka a kotunan gwamnatin tarayya domin gudanar da gaskiya da adalci da ma magance matsalolin da sashe na shari'a ke fuskanta a duk faɗin Najeriya. A cewar sa, taron na da manufar inganta ayyukan sashen shari'a da kuma canza salon yadda ake gudanar da shari'ar ita kanta, inda ya ce tsarin zai bayar da damar gudanar da shari'a cikin gaskiya da adalci a ɓangaren na shari'a. Ya kuma buƙaci samun haɗin kan dukkan masu ruwa da tsaki a ɓangaren shari'a domin samun nasarar wannan yunƙurin. Ministan sadarwa da samar da tattalin arziki ta hanyar zamani, Farfesa Isa Ali Pantami, ya bayyana cewar duk da masu garkuwa da mutane na amfani da wayar tafi da gidanka a wajen kira domin karɓar kuɗin fansa, ya ce an samu sauƙin hakan, musamman a shirin nan da aka fito da shi na haɗa layinka da lambarka ta katin rajistar zama ɗan ƙasa. Ministan ya bayyana haka ne a Umuahia da ke jihar Abia a yayin gudanar da taron bikin ranar katin zama ɗan ƙasa ta duniya, inda ya ce tun lokacin da aka samar da shirin an samu sauƙin masu yin kutse da masu kiran mutane ta hanyar wayar tafi da gidanka domin su yaudare su. Ya ce bai kamata mutane su yi tsammanin magance matsala a nan take ba, yana mai cewar ita matsala a hankali a hankali ake maganinta, ba wai a lokaci ɗaya ba.
Farfesa Pantami, wanda ya samu wakilcin daraktan bincike da bunƙasa ci gaba na hukumar bunƙasa fasaha da kimiyya, Dr. Collins Agu, inda ya nuna damuwarsa akan kalaman al'umma, musamman waɗanda aka dakatar da layukansu daga aiki, kasancewar sun kasa haɗa layukan nasu da lambar katinsu na shaidar zama ɗan ƙasa. Ya ce hakan ya yi matuƙar gurgunta wayar da kan jama'a da suke yi akan amfanin haɗa lambar wayarka da lambar katinka na zama ɗan ƙasa. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya sake naɗa mukamin Firayim Ministan ƙasar a yau, inda ya naɗa tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar a matsayin sabon Firayim Minista. Haka ma an naɗa Ahmadu Ba mai shekaru 61, wanda tsohon ministan harkokin wajen ƙasar ne, wanda aka bayyana sunansa a matsayin Firayim Ministan ƙasar da ke kula da ƙasashen yammacin Afirka. A farkon satin da ya gabata ne dai aka yi kira ga jami'an tsaron ƙasar ta Senegal da su bayar da tsaro domin gudanar da zaɓen majalisar ƙasar da kuma hana 'yan adawar ƙasar da suka yi yunkurin hana gudanar da zaɓe na zaɓen sabon shugaban majalisa. Wannan dai shine karo na farko da majalisar ta zauna tun a watan Yulin da aka gudanar. Yanzu kuma sai fagen ta maula. Mai riƙe da kambun gasar Firimiyar Ingila Manchester City ta sake ɗare teburin gasar Firimiya a yau bayan samun gagarumin nasara da ci 3-0 akan Wolverhampton. Jack Grealish ne ya soma cin ƙwallo ana dakikoki 55, wadda ita ce ƙwallo ta farko da ya ci a wannan kaka. Daga nan ne Erling Haaland ya samu cilla ƙwallo a ragar Wolves ana mintuna 16, wanda shine karo na 11 da ya zira ƙwallo a gasar Premier tun bayan komawarsa Manchester City. Wannan yasa ya zama ɗan wasa na farko da ya ci ƙwallo huɗu a wajen gida a gasar Premier Ingila. Da wannan sakamakon dai Manchester City ta koma kan gaba a tebur, gabanin karawar Arsenal da Brentford waɗanda za su fafata gobe. Idan Arsenal ta yi galaba, za ta ɗare teburin na gasar Premier Ingila. Gabaki ɗaya iyakacin takaitattun labaran duniyar kenan daga nan gidan talabijin na Click. Sai dai kada ku manta ku ci gaba da bibiyar tashar Click TV domin samun takaitattun labaran duniya da ma sauran shirye-shirye a shafukansu na sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube. Na barku lafiya.